To masha Allahu, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu neman kiranye na baƙar mallaka, na janyo da hankali, na sa mace ko namiji ya so ka ko ta so ki dole. Eh, ya so ka ko ki so shi dole da izinin Allah. Dolen dole da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan sirri ne da musamman da izinin Allah na ce bari zan fito ne muku karatu a kansa insha Allahu. Wannan sirri yana ɗauke da abubuwa na ban mamaki guda biyar insha Allahu. Kafin nan, dan Allah ka daure kai mana subscribe, sannan kai mana share ɗinsa domin 'yan uwa musulmai su amfana. Eh, fa'idoji guda biyar. Na farko shine in ka san ba auren mutum za ka yi ba, to wannan aikin ba naka ba ne, ka wuce. Abu na biyu, idan dai har za ka yi wannan aikin kuma ya kasance cewa ba ka shirya yin aure ba, to kada ka yi. Abu na biyar, wannan sirri insha Allahu yana sa soyayya mai tsananin gaske, mai zafi. Mutum ya ji duk duniya ba abin da yake so ya ɗauka a matsayin babban buri ko muradin shi a rayuwa illa ya ga ya aure ka ko ya zauna tare da kai insha Allahu. To saboda haka wannan sirrin ba abin wasa ba ne. Abu na biyar da nake so in yi magana ba don ya fi sa ba shine yana kiranye. Misali, kina da saurayi ko kuma kana da budurwa, kun yi alƙawarin aure da ita ko kuma kuna soyayya haka insha Allahu, kwatsam sai wani ya zo sai ta guje ka, ko kuma haka nan ma ba wanda ya zo kawai sai ta ji ta daina son ka ma ta guje ka. Ana samun irin wannan ko ba a samu? Ko kuma ka gama renon soyayya ga yarinya sai kuma ta je ta auri wani. To, wannan shi ake kira wa kiranye. Ka yi kiranyen zuciyar wacce kake so ko ki yi kiranyen zuciyar wanda kike so ya dawo gare ki da gaggawa, sannan ya daina ma tunanin guduwa ya bar ki ko kuma ta daina tunanin guduwa ta bar ka. Eh, kiranye dai in dai kun san me ake kira da kiranye. Kiranye mutum ko ya kai nan da wata ƙasa ce, to mutum in dai ka yi masa wannan aiki insha Allahu sai ya zo gare ka duk inda kake, sai ya tako gare ka a cikin awa 24 sai mutum ya nemo ka. In ma kuma a gari ɗaya kuke, a cikin 'yan mintuna sai ya zo gare ka. Eh, zuciyar shi fal soyayyarka da izinin Allah. Shi yasa wannan aiki yake da matuƙar ƙarfi. Eh, ba zan yi wa mutum wannan aikin ba don ya je ya riƙa yin zina da 'yar mutane ko kuma ka je ka riƙa neman 'yar mutane da zina insha Allahu, domin sirri ne wanda duk wani abu na jikin ɗan adam insha Allahu mace za ta iya mallaka maka ko kuma za ki.